من الشيطان الرجيم.
من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ɗaukacin ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mafi girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci, kuma ya ba mu ikon haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka da ke wannan unguwa General Abdulsalami Abubakar Housing Estate, wato gida 100, kan titin bypass, babban birnin jihar Zamfara, Gusau, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba gabatarwa a kowane lokaci irin wannan a cikin watan Ramadan, domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan azumi, tare da jawo hankulan 'yan uwa musulmi zuwa ga fahimtar ma'anonin ayoyin littafin Allah mai girma Alƙur'ani gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. A daidai maraicen wannan wuni na ranar Juma'a, 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 6 ga watan March, wata watan uku, miladiyar manzon Allah annabin Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu, shekara 2026. Allah ya sa mu dace. Abu na gaba, muna cikin tafsirin na Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani, kuma muna cikin Suratul Mudaffifin, sura mai ɗauke da bayanai na miyagun bayi masu tauye haƙoƙan jama'a, suna zalunci, suna cuta a cikin mu'amala, domin a jawo hankulanmu zuwa ga haɗarin wannan mummunar ɗabi'a. Abu na farko da Allah ya fara magana da shi a farkon aya a cikin wannan sura, irin tanadin azaba da musiba da wahala da bala'in da an ka shirya ma masu tauye haƙoƙin al'umma, musamman a wajen mu'amala ta sayi da sayarwa, wajen awon kayan abinci ko kayan sutura ko duk wani abin amfani tsakanin al'umma ta musulmi. Bin wata hanya a tauye haƙƙin wani don a zalunce shi, ko wajen sauwa a tauye dukiyar wani don a zalunce shi. To duk masu irin waɗanga laifuka Allah ya riga ya tanadi wurin aza su, shine ya ce wailun, bane ta tabbata ga masu tauye haƙoƙin al'umma ta hanyar cin amana da zalunci. Wurin da an ka tanada azabar da ta yi kowace muni a gidan jahannama ya tabbata, Allah ya shirya shi domin azabtarwa ga masu canye haƙoƙin al'umma ta hanyoyin cuta da tauye haƙoƙin mutane a wajen mu'amala. Ashe ana yi muna gargaɗi da tsoratarwa kada mu ci gaba da irin waɗanga halaye a cikin al'amuranmu.
Domin gudun haɗawa zuwa ga wannan azaba da Allah ya tanada ga masu irin wannan ɗabi'a. Allah ya ganar da mu, ya hana mu cin amana ‘yan uwanmu. Daga nan sai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayyanawar hukumce-hukumce, kamar yadda za mu ji mu gani a cikin wannan aya da ta yana cewa:
وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Allah ya sake ambata wannan magana ta wailun domin ƙara gargaɗi da tsoratarwa ga al'ummar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga waɗannan halaye marasa kyawu. Kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya, Ubangiji ya ce: wailun yawma idhil lil mukaththibin. Bone ya tabbata, ramin bala'in azaba ya tabbata, kalmar azaba da Allah kaɗai ya san abin da take nuhi ya tabbata, lil mukazzibin, ga masu ƙaryatawa. Su wane ne masu ƙaryatawa? Allah ya ce: allazina yukadzibuna bi yawmiddin, su ne waɗanda suke ƙaryatawa da ranar sakamako, ita ce ranar alƙiyama. Mutane ne, aljannu ne, duk masu irin waɗannan halaye Allah ya shirya musu wurin azabtarwa da wannan wuri na wailu. Allah ka tsare musulmi daga shiga ciki. To sai mun guji abubuwan da Allah ya hana. Ai aljaza'u shine sakamako, bayanun lil mukaththibina, wannan bayani ne an kai ga masu ƙaryata wannan. Li'anna man kana amaluhu, domin duk wanda ya zamana aikinsa ya zamo yukhalifu amrallahi, yana saba ma umarnin Allah, fil kaili, a cikin awo ko a cikin sikeli ko a cikin duk wani ma'auni, alkailu wal wazn, awo da sikeli, wa gairi ma, da waɗansu waɗanda ba haka ba, duk wata hanya ko wata mu'amala da bayan Allah za su yi, to in an ka bi wata hanya an ka cuci wasu ko an ka zalunci wasu ko an ka ha'inci wasu, to Allah ya yi tanadin makoma ga masu wannan, shine wailu. Ko ba komi ka sa mutane na irin wannan zalunci da wannan yaudara da wannan cin amana ba, illa ƙaryatawa da ranar sakamako, ita ce ranar alkiyama. Domin waɗanda adda imanin cewa lalle ranar alkiyama Allah zai kwato haƙoƙin bayan Allah a mayar da su ga masu su, to suna jin tsoron Allah, don haka ba za su yi ha'inci ba. La yu'minu bil jaza'i, duk wanda ya zan ya doge yana ta cin amanonin jama'a ga irin waɗannan mu'amaloli, to alama na nuna bai imani da ranar sakamako ba. Ay al-ma'ad shine makoma, lidhalika, ga wannan, ga haka nan, wa adda zalika ila takdhibin, saboda haka wannan ya kai shi zuwa ga ƙaryatawar wuqu'u yawmihi bi talazumi, aw kuwa yininsa ga lizimta, ya ɗauka abun wasa ne. Amma duk wanda ya san Allah ne ya talice shi, ya raya shi, kuma ya aiko musulunci, ya aiko alƙur'ani, ya aiko manzon rahama domin ya ilmantar da shi dokokin Allah, ya yi kaza ya bar kaza, kuma Allah ya yi gargaɗi da tsoratarwa a daina cin amanoni a tsakanin mu'amaloli da jama'a, kuma ya tabbatar da akwai ranar da zai mutu ya bar wannan duniya da duk abin da Allah ya bashi matsayin gadi, kuma ana ƙarewa in ya mutu babu makoma, rami ne za shi kabari. Mu cikin kabarin nan babu abokin zama, daga aikin mutum sai aiki ne. Sannan akwai ran da za a tadda shi a sa mai rayuwa, a tsaye da shi gaban Allah, a yi hisabi, a saka ma kowa da ya cuta ko ya zalunta. To wanda adda irin waɗannan abubuwa ga zuciyarsa da tsoron Allah ba zai yi cin amana ba. To amma mu duba yadda mu'amalolinmu suke yau, yadda zalunci ya yawaita, yadda ha'inci ya zama ɗabi'a. Shi kasuwanci yanzu gaba ɗaya in baka iya cin amana ba, baka samun kuɗi. Da kaga mutum ya fara kasuwanci nan da na yayi kuɗi, to macin amana. Halar ba ta zuwa da gaugawa, emergency ta taru nan da na ai ta haɗiya, ana gine-gine, ana umrar gata zamani, ana hajji barkatai, sai da cin amana. Can ana sai mai da fetur, an ci amana masu motoci da babura da Keke NAPEP. Can ana da kamfanin ruwa, leda an rubuta ga giredi nawa aka yi ta, amma ƙarya suka yi mina hikka Allah ruwan ba su kai kohi ba.
Gishiri an sawo jikka, an ce wanga gwangwani ₦1000, wanga 500, an bubbuge shi bai cin gishirin 300, amma an baka shi 500. An ci amana ka, sai Allah ya isa ma, ko yanzu ko nan gaba. Duk wata mu'amala wadda ka ba da kuɗi a baka, da za ka tsaya tsakaninka da Allah kai sikiri ne, za ka isko akwai ci amana ciki, akwai zalunci ciki. Kuma babban bala'i, in ka shiga kasuwa ba a gane aƙida kowa wurin biɗa kuɗi, da Emmanuel da Muhammadu da Giringagu da Abubakar da Makel da Yusuf, ba ka iya ganowa adda imanin jinƙai ya yi adalci wurin awo sha'auna ma haƙiƙanin kuɗinka ya baka, babu shi. Wannan mugun ɗabi'a duk ta game al'umma. Wallahi akwai haɗari, duk wanda bai tuba ma Allah ba ya mutu ga wanga layi, in ya hitar mani sallah sai ya shiga wailun, saboda Allah ya riga ya faɗi wailun lil mudaffifin. Wailun ta tabbata ga masu tattauye haƙoƙin bayan Allah da haƙoƙin jama'a. Saboda haka ya ku 'yan kasuwa, ku ji kunyar Allah, ku ji tsoron Allah, ku guji amsar kayan jama'a ta hanyar zalunci. Akwai ranar alkiyama, ran nan za a kwato mu kowa haƙi ne. Allah ta'ala ka ganar da mu hanyar gaskiya, ka ba mu ikon binta. Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya ce wa ma yukazzibu bihi, babu wanda zai ƙaryata da shi ne ranar alkiyama da za a ƙwata mu bayan Allah da an ka zalunta haƙoƙansu, illa kullu mu'tadin, sai wanda yake ɗaukacin azzalumi ne, mayaudari ne, mujirimi ne, mutakabbiri ne, mai hwaɗere ne, wanda yake girman kai ne ya kai shi ga ƙetare iyakokin Allah, mutajawizun haqqahu, mai ƙetarewa haƙƙinsa, ila huquqin nasi, zuwa ga haƙoƙin mutane. Ba wannan ɗaya ba, wa ma haddadahu Allah, kuma yana ƙetarewa duk wata doka ko wata iyaka da Allah ya iyakance mai lahu gare shi. Ai kullu zalimin, ana nuhin kowane irin azalimi ke mu'amala ko sana'a ko kasuwanci, yana tauye haƙoƙin abokan mu'amala don yayi niyya yayi kuɗi, to ya samu wannan muƙami, azzalimi ne, mai yaudari ne, sannan mutakabbiri ne, mai ƙetarewa iyakokin Allah. Don haka yana daga cikin masu ƙaryatawa da yanayin ranar alƙiyama. Afimin, mai yawan zunubi, mai yawan sabo. To in liman ya taho, a bi shi da sallama da kare harshe, a hanshe mai kuɗi. In hajiya ta taho, a hajiya sannunku, dama wannan original ne don ku an kai shi, yayi mata daɗin baki, ita ma an shi mata kuɗi. In gini gaho ya shigo, ya mai turancin gana hauka, brokan in dai oga, daga dai oga an shi maka. To duk waɗanga dubaru in kan lura 'yan kasuwa na da su. Yanzu haka ni ina son saya sai dai aika da ka zo ga a karmakan lahu, kaga haka ana mata bi, wallahi a karmakan lahu muna jin kuna ƙoƙari, sai a samu kujera a kawo lemu mai sanyi a baka. Daga an haɗo maka rabi ne aka baka, ka sha lemunka. Allah ka tsare mu da cin amana. Don Allah ‘yan uwan musulmi, ku bace amana juna, a koma ga tsayar da adalci da gaskiya domin a samu riba mai kyawu, a samu riba babba a lahira, a shiga aljanna. Allah ya ganar da mu ga hanyar gaskiya. Shine Allah ya ce wa ma yukazzibu bihi, ba wanda yake karyatawa da shi ne ranar alkiyama, illa kullu mu'tadin, sai wanda yake daukacin azzalumi ne, mai ƙetarewa haƙoƙi ne, ya faɗa ga haƙoƙin wasu, ya rangamo ya tara don ya yi kuɗi. Afimin, kuma mai tsananin yawan saƙo. Mala ya ce sigatu mubalaga, wannan siga ce ta kaiwa matuƙa. Ai kathiru irtikabul lil ithmi wal batili, mai yawan aikatawa ga ayyukan sabo da ayyukan barna. Shi ɗaya za ka samu da irin wannan ɗabi'a wajen mu'amaloli, yana zaluntar jama'a. Kuma wannan musiba har da teloli ta kumsa. Tela ka kai mai yadi 10 ya ma riga taguwa da wando, ya dace biyu wa ɗana ya janwa, sannan ya zo ya mammatsa ya naɗe mata ka ba ta isa, da ka zo sati 3 ta fara washiya. Ya ci amana ka da kuɗinka, ya ci amana ka da yadinka, kuma ya kai ka ga ɗinkin banza. Ana samu haka jama'a ko ba samu?
Teloli, ku ji kunyan Allah, ga ƙarya ga alƙawali, ta jibi ka taho, ko da haka zuwa ya kulle shago ya ɓace. Allah ka tsare mu daga sharrin teloli. Shiga muka ko ina don a san ko ina mun san inda aka zalunci. Allah ya shirye da mu. Daga nan sai Ubangiji ta Allah ya ci gaba yana cewa:
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Idza tutula alaihi ayatuna, idan aka ta karanta masa ayoyinmu na Alqur'ani mai girma da karanta wa sunnan manzon Allah da ke fassara Alqur'ani, hadisai, ay Alqur'anu, an ka karanta masa Alqur'ani annahi an tadafifi, mai hani daga tauye haƙoƙa a wajen mu'amala, mudu ne ga awo ko sikeli. Ƙala, sai ce asadirul awwalina, waɗannan tatsuniyoyin mutanen farko ne. Alhikayatu, abubuwan da wani ya ji a wani ya faɗa ma wanga, wanga ya ji a wanga ya faɗa ma wanga, haka suka ɗauka Alƙur'ani. Allati suddirat qadima, waɗanda an ka riga an ka tsara su tun da daɗewa daga uwaye da kakanni. Jam'u usdura, jam'i ne na abin da an ka kirkira na ban dariya ko ana yara bacci, amma bai da wata fa'ida a wajen ilimi, kamar gatana ko tatsuniya. Bidon in an karanta da ruwa a ce usduratun, labaran mutanen nada, au isdaratun bil kasari, a ce maganganu na mutanen da na wuce, irin abin da aka yi zamanin jahiliya, in dare ga rani sai a tara yare ɗakin kakarsu, sai a ɗaure ɗin gatan gatan, sai a ce mi ta je ta dawo, ce an yi zamanin wani sarki zaki da wata macuciya kura da wani shawara ke biri sun kai kaza. Yara sai su natsu, a ta karanta musu labari bai da unhwani ga duniya su, bai da unhwani ga lahira. To irin wannan shi a tatsuniya, ƙagaggen labari wanda kai za ka tsara abinka, ƙarya ta mai rai lahiyayya, ka rubuta ta ka kawo. To haka waɗanga minayakan Allah maciya amanoni ga jama'a, in an karanta musu Alƙur'ani da suna sai ce asadirul awwalina ne, tatsuniyoyin mutanen warko ne, ba su yarda da su ba, magana lahira babu. Don haka sai su yi ta ce amanoni ga jama'a, alhali Allah ya riga ya hukunci abin da bai tashi har abada, kiyama kamar gobe ne in Allah ya so. Allah ka samu tsayo da imani. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Kalla, gaskiya, a'aha radu'un wa jazar. Wannan kalma tana ɗauke da abubuwa guda biyu, tsawata da gargaɗi, liƙaulihim zalika, game da irin waccan magana da suke faɗa. Bal, ba haka ba, abin da ya sa wannan bala'i ya tabbata ga masu irin wannan ra'ayi, ma kanu yaksibuna, duk abin da sun ka zamo suna aikatawa na ayyukan sabo na cin amanonin al'umma, rana shi yayi tsatsa ya tabbata ya rinjaya ga alheri ala qulubihim, akan zukatansu. Faga shi sai wannan zalunci ya lulluɓe zukatansu, don haka ba su ji ba su gani, suna ta ƙoƙari a wajen ayyukan tara kayan arzuka, amma ta hanyar cuta da hanyar zalunci. Shi duk wani mai mu'amala kaga ya dage ga cin amana da zalunci da yaudara da ha'inci, yaki halal yaki haram, manjagara, ko wani ɓangare dai ya tattaro da nashi da na mutane duk ya tattara ya hayi, to alama na nuna zuciya ta yi sharri yarin jaya ga lulluɓe zuciya, dan alherin da a cikin zuciya bai da yawa. Domin kaga zukatan ga da Allah ya sargawa muna, to nan ne da kwata ta kowane ɗan adam, ko alheri ko na shari na yake. Don haka duk waɗanda Allah ya gyara zukatansu da tsoron Allah da imani da tawakkali ga Allah, to za ka ga duk gabansu suna rakiya ga zuciya su yi aikin kirki. Amma duk waɗanda zukatansu suka rine da ɓannoni da ka'intoci da yaudarori, to duk karance-karancen da za a yi ana yi a gama, amma ba su hana su cin amana jama'a. To waɗanda zukatan na rini ƙwarai da cuta, to su ne in Allah ya ba su dama wasu mukamai na hukuma, wani matsayi na al'umma, Su yi tsaye su rangame kayan al'umma su hai. Daga su sai matansu sai 'ya'yansu. Su ji daɗi cikin jiha, su ji daɗi wajen jiha, su ji daɗi cikin ƙasa, su ji daɗi wajen ƙasa. Dukiya kamar tutu gaban za su ka ɗiba ta al'umma ce su yi ta wasga. Shi yasa da mutum ya zama foma sai ga ya koma da kasan wanda kanjamau ya kama. A ka ɗiba yau, ka ɗiba gobe, ka ɗiba jibi, ka ɗiba gata. Wata rana ya an zo ana isko buhu ya zamna ko ba iskowa. Ka gani. Yasa da kaga foma cikin kwallahi, in kuna da lalura ku biɗa ga bayan Allah, bai iya komi. Komi bai iya yi foma. Wallahi ko kwamiti za a yi ku basa foma ciki. Wallahi yana ya daɗe da senior manjagara na yana can da abin da an ka ba ku. Allah ka tsare mu daga sharrin fomas. Bayani muka yi don mu ma members ne. Yau saboda haka wato wanda duk ya riga ya garwaye da ci amana, wallahi duk abin da aka ba sa ya kwanci ciki. Kuma ko masu addini ba ga waɗanda sun yi kowa kabbara da an aiko tirela sai aka taɓa ci. An jarraba wallahi nan ma jihar abin ya gudana. Wani ya ba da tireloli a raba bayan Allah, an kawai gari masu gyamu sun sayar. Abin shirya ta sai Allah ya ga dama haka iya shiryawa. To lima ya ce kayan mutane bale Imamu. Allah ka raba mu da ha'inci. Saboda haka yan uwa musulmi, kowa ya ji tsoron Allah ya baccin kayan mutane ta hanyar zalunci, domin wannan hanya ce da za ta kai mutane ga wailu. Allah ya shiryar da mu. Daga nan sai Allah ta'ala ce kalla, haƙiƙa a'aha, radu'un, wannan tsawa ce, wa zijirun, da gargaɗi, liƙaulihim, ga faɗarsu, zalika, da suke yi ga cewa babu ƙiyama. Bal ai la yanfa'ur rad'u wa zajru, gargaɗi da tsoratarwa ba su amfani ga duk wanda ya riga ya lalace ga sai ya ci amana jama'a ya yi tanadin dukiya. Li'anna amalahum hadha, domin irin wannan aiki nasu, rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna, ma kanu, duk abin da sun ka zamo, yaksibuna, suna aikatawa, min al ma'asi, na daga ayyukan sabo, rana yayi tsatsa, galaba yayi rinjaye, ala qulubihim, akan zukatansu. Fagashiyaha, don haka banna ta lulluɓe zukatansu, ba su ji, ba su gani, ba su tsoron Allah, ba su jin kunya ta yi. Su dai su tara dukiya ta hanyar kayan jama'a, ba su gane suna cikin bala'i sai an zo wurin hisabi. Allah ka raba mu da hasarar duniya da hasarar lahira. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani ya ce kalla, gaskiya, tsoratarwa da gargaɗi daga dai irin waɗancan halaye na tauye haƙoƙan jama'a a wajen mu'amala, masu yin su, innahum, lalle ne haƙiƙa su, lamahajubun, wallahi waɗanda an ka sha makance ne arabim daga ubangijinsu, ba su tsoro ne, ba su jin kunya tai, ba su tsoron azaba tai, ba su kwaɗayin rahama tai. Yau mai izin, wannan rana ta alkiyama, za a kore su, a katangance su, a sha makance su an rabbihim, daga ubangijinsu, ba za su gane shi ba. Akwai hadisi ya tabbata a tsakanin Bukhari da Muslim da sauran masanid cewa babu wata ni'ima mahi girma ga 'yan aljanna a gidan aljanna wadda da gare ta babu wadda ta kai gare ta kamar Allah ya bayyana wadda yake 'yan aljanna su gane shi. Duk daɗin da Allah ya tsara na ni'ima na jin daɗi ga ɗan aljanna bai kai Allah ya bayyana ɗan aljanna da ido ne ya buɗe ya ga Allah wanda yake gashi lahiya lau kirikiri. To wannan daɗin duk duniya da lahira ba a cimma daɗi irin wannan ba. To su waɗanga maciya amana masu tauye haƙoƙin jama'a, da an zo ranar alƙiyama sai a sha makanci, ba su ba Ubangiji, maganin Allah gare su babu, aljanna ma babu, za a yi can da su wanda aka kai tsakiyar wutar jahannama cikin wailu, ina maganar ran da za su ƙariya su yi, to sun ta yi kenan abadu da abadi. Saboda haka duk wanda ya gaina mu'amala ya canya amana wanga, ya canya haƙƙin wanga, ya ɗauko na wanga, na waɗanga, na waɗanga, duk ya gaggama bisa ga ci amana ya haye, To ƙarshen al'amari bai tuba ba, ranar alkiyama wailun aurin zama ne. To kuma inda za ka yi screening ka auna mutane yanzu, da yawa waɗanda adda mukamai cikin wannan makadabiya. Allah ta'ala ya shirye da mu, ya wadatar da mu ga tsayawa ga adalci. Duk rashin adalci shi ya kai mutane ga waɗanda hanyoyi na zalunce zalunci. Ko gidanka in ka aiki yaro ce wani yanzu da 10,000, in dai yana da waya mai ba da bayanin duniya, to in Allah ya so in an sa ya mace wannan 7,000, ya ce ya hau mashin 1,000, 2,000 ha data. Ka gani? Saboda haka in kana son kada ɗanka ya taɓa kayan ce wani, sai mai data. Ka sai mai waya ko hito duk wata ba su na data. In ya sai yana da na data, yana taɓa na ce wani. To kai kasa ya ji ka da kai da uwa te kuna hira, kuna chatting. Shi don mi yana da waya bai chatting? Shi ma sai ɗibi ce wani sai ya chatting. Saboda haka hanyoyin daɗe ɓanna shine adalci. Ɗan kasuwa abin matsa mai ga revenue ne ya ɓaci, shi ko ya zuba bala'i ga masaya. Saboda haka duk in bala'i ya yi yawa ga 'yan kasuwa, nan revenue, can revenue, can revenue, ko ina ya ga bala'i, gabas gala'i, kudu, yamma, sai ce to shikenan. Sai ce ke gari yau da jiya mun sayar 5,000, yau 7,000. In kana saye ka saye, kuma duk ka tayi garin gaba mai sayowa saiwa sai shi. Dole ka dawo rai ɓaci, kana harara ta yana harara ka ba shi ne kuɗi. Ana samu haka jama'a ko ba samu? Wallahi da yawa mutum zai ta ce wani na rinki da Allah ne ɓace ka ne sayin kuɗi haka, saboda gani yake kamar da ƙarfi an anshe mai kuɗi. Shi ko ɗan kasuwa babu rani, sai a ga kwamfuta dawa ɗaya shi kai a tsohon tsohon PE D D D ce ranka ɗe kuɗinka 135,000. Transfer ko POS? Ce to ana yi mana transfer. Sai ya kes kes ya ce eh to sun shigo, ku kai mai kaya bakin mota ta yi. To duk irin waɗanda halaye yanzu su ne ga sunan sun garwaye mu. Ka te ga 'yan nama ka ga wanda suka yanka nama, ba ka taɓa samun ran da za ka isko ɗan nama ya ce Alhaji Ustazu Liman, kai yau Allah ya kawo sauƙi, raguna sun haɗi, saboda haka yau ƙafa kuɗinta kaza. Don Allah kun taɓa gani? Wallahi da ɗari da sanyi da zahi da azumi da lokacin wa, in dai ɗan sayar da nama na kana zuwa da wannan wuka wanda ya saba cin amana, kada ita da yanka. Wanga bakan goyon ɗabi'a ta riga ta zama cikin jini ga jama'a. Duk da waɗanda mata masu yawo miyar kaɗi miyar kaɗi, ita ma da 'yan gwangwayenta na cin amana, ɗan gwangwani ɗan cito zai ta auna 500. Ita kuma ya Allah ya jarrabe ta da hitina kayan ta kai bakin ƙauyen su wani ya ƙwace ɗan akwakun. Duk cin amana ta kawo mun halayen gada muke cikin rashin security. Birni zalunci, ƙauye zalunci, kasuwa zalunci, kamfani zalunci, banki zalunci, ko ina zalunci, ofis zalunci. Yau in kana da haƙƙi kana biɗa wajen hukuma, in ba ka da wani tsayayye sai an yi jinga. Kun duk sani. To yaushe Allah zai bari mu zauna lahiya, kowa da kowa maci amana? In ka ga mallami ya yi hudowa mai zahi, ba a yi mai wani abu ba. In ka ji ya yi wa'azi mai zahi ya taɓi wani ko ya ɓaci wasu, to wasu ‘yan kawo da an ka saba kai mai bari ba a kai mai ba. Don haka ya gabe kudu ja ya ɓace ku. Allah ta'ala ka tsare mu daga su bulbaka. Bayani muka don karatu ya shiga kowa ya gane. Saboda haka ya ku yan uwa musulmi, kowa ya ji tsoron Allah. Ubangiji ta'ala ya ce kalla, gaskiya ne, tsawata da gargaɗi, innahum lalle su waɗanda suke irin waɗannan mu'amaloli na ka'inci da zalunci ko wace mu'amala, yawma izin ran nan yawmul qiyama, ranar tsayuwar alqiyama, lamahjubuna, wallahi waɗanda za a sha makance ne an rabbihim, daga ubangijin su Allah tabaraka wa ta'ala, fala yarawnahu, ba za su gane shi ba. To bayan an hana musu ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, me zai bijiro daga baya? Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
ثم إنهم لصالو الجحيم.
Thumma, sa'an nan, innahum, lalle ne su, lasalul jahim, wallahi masu ƙonuwa wutar jahim ne.
Ay la dakhiluna an-nar al-muhriqa, wallahi waɗanda za su shiga ne wuta mai ƙonewa. Kadiba ko yan goma na Najeriya kiristoci, da an ce za a yi Kirsimeti a Najeriya, musamman ƙasashen da suke da majority, farashi na kaya suka saukawa don su ba da sauƙi yan uwa talakawansu, kowa ya yi mi ya yi Kirsimeti da murna. To mu yanzu watan gana na Ramadan ana waɗin saura wata guda, masu kayayyaki sun kawo da bala'i suna ɓoyewa. Ana cewa ana dibi ne jibi, ko da aka zuwa kasuwa sai ka isko gero ya tashi, suga ya tashi, shinkafa ta tashi, har da bawan Allah ga manja ya tashi, man gyaɗa ya tashi, tumatiri ya tashi. Duk yan uwanmu ne, babu igini gawa cikin mu, duk musulmi ne. Su azabtar da yan uwansu wurin wa Allah azumi. Amma ga kiristoci, mutum da tsani ne ga waya ya rage farashi. Ka taho kai da ta zuwa ka wanda za yana gabas, amma ka zo ka sai kaya da sauƙi. Amma kai musulmi in naka al'amari ya zo, ba inda za ka rangwame kirista ya gano addinin ku akwai jinkai. Ku kullum kuna nan sai dai ku cika kanunku da ragga, ku sa manyan kaya, in sun jike ba ku yi musu. Amma wurin mu'amala an yi ku mu'amala mai kyau. Waɗanda su mun ka rasa, ba wani wa'azi za ka wa wani yanzu, kowa ya san Allah guda ne. Amma mu'amala fa, yanzu yanzu mutum ya ma barbari kan ajima ya ce ma kuɗi. Kuma mutum ya kawai yana zikiri yana ta bugun gaba da sahi ya ce muku kayayyaki. Shi ai zakiru na, ashe zakiru bai da amana. Tsakanin ku da Allah yau ba haka muke ba. To waɗanga halaye su za mu gyarawa, Allah ya taimake mu ya dawo mana kowane al'amari na alheri sai ya dawo. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Don haka nan Allah yana magana akan bayin Allah waɗanda an na kirki na ƙwarai, masu ba kowa haƙƙinsa, babu zalunci, ba cin amana. Ga yadda Allah ya tsara musu, ga inda Allah ta'ala zai kai su gobe alƙiyama. Inna kitabal abrari, lalle ne sanin littafin bayin Allah masu tsoron Allah, ai kitabu a'malil mu'minin, littafin ayyukan mummunan bayi, as-sadiqina fi imanihim, masu gaskiya a cikin imaninsu, alladhina la yazlimuna an-nasa, su an waɗanda ba su zaluntar mutane, fil mu'amalati, a cikin mu'amaloli, kasuwanci ne, jinga ce, kwangila ce, aikin hukuma ne, mu'amala ta dillanci ce, jinga aro ne, kowane ɓangare, auratayya ce, ba su zalunta bayan Allah a cikin mu'amaloli. Wala yabkhasuna an-nasa amwalahum, kuma ba su tawaye ma mutane dukiyoyinsu. Irin waɗannan bayi na Allah, Ubangiji ya ce lafi illiyin, wallahi suna cikin wani wuri da Allah ya tanada yana kira ne illiyun. Menene illiyun? Inda Allah ya shehida ayyukan waɗanga bayan Allah na ƙwarai. Waɗansu malamai suka ce huwa kitabun, wani littafi ne, jami'un, wanda ya tattara ya ƙumsa, li'amalil khairi, ga dukkan ayyukan alkhairi, min mala'ika, na daga mala'iku, wa mu'mini thaqilaini, da mummunai daga cikin mutane da mummunai daga cikin aljannu. Wakila an ka ce a'a, illiyin huwa makanun fis sama'i sabi'a, wani wuri ne yana can Allah ya aje shi a cikin sama ta bakwai, ta hatal arshi, ƙarƙashin al'arshi. To ko yaya dai abin yake, wallahu ta'ala alam, Allah shi an mafi sani. Amma dai mu'minan Allah na kware masu gaskiya da adalci da ba su tauye haƙoƙa wajen mu'amala su zalunci jama'a, to nasu ayyuka za a haɗa su da ayyukan mala'iku a kai can cikin iliyin. Allah ka sa muna cikin su. To sai mun ba zalunci, sai mun ba kha'inci, sai mun ba yaudara, sai mun ba cin amana juna ga kowace irin mu'amala, mu yi adalci, kowa ya samu haƙi ne, kamar wanda Allah ya ce wa ati kulli dhi haqqin haqqahu, ka baiwa kowa haƙƙinsa. To rashin ba da haƙoƙi duk shi ya kai mu ga waɗanga halaye na barkacewar rashin zaman mu lahiya da rashin zaman mu cikin tsari da rashin jin daɗi ko wani lungu na rayuwa. Don rashin tsayawa ga Allah da ba da haƙoƙin Allah shi kai mu ga haka. Allah ka ba mu ikon ganewa da gyarawa. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa:
وما أدراك ما عليون.
Wa ma adaraka, kuma menene ya sanar da kai, ya manzon Allah, ya annabin Allah Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare ka? Ai ma a alamaka, menene ya sanar da kai, Ma illiyun, menene illiyun? Ma kitabu illiyina, wani irin littafi ne na waɗanda ake kira illiyina da an ka ce za a dawwana halaye na mala'iku da mummunan Allah cikin mutane da mummunan Allah cikin aljanu a ciki? Sai Allah ta'ala ya ba da bayani yana cewa:
كتاب مرقوم.
Kitabun, wani littafi ne, marqumun, wanda abin tanadawa a rubuta shi, makhtumu, wanda za a wa khatimi, a buga mai sitam, ba ya lalacewa, ba ya kecewa, ba ya jiƙewa, la yunsa wa la yumha, ba a mancewa da shi kuma ba za a shaye shi ba. Daga nan sai Allah ya faɗi masu kula da shi ya ce:
يشهده المقربون.
Yashhaduhu almuqarrabuna, almuqarrabuna bayan Allah waɗanda an makusanta a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, min almala'ikati, daga cikin mala'iku, yashhaduhu, su suke halartar sa, wa yahfazunahu, kuma suna gadin sa, suna kiyaye, suna tsaron sa, lita'azimihi, saboda girman sa. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba da jawabi a wata nafiya kuma ya juya yana cewa:
إن الأبرار لفي نعيم.
Thumma shara'a, sannan ya soma da bayani, fi bayani mahasini ahwalihim, a cikin bayyana mana kyawawan halayen su masu tsoron Allah ɗin nan, ithira bayani hali kitabihim, a cikin kuwan bayanin halin littafin su, ala tariqati ma marra, bisa ga tawarkin abin da ya shuɗe, fi sha'anil fujjari, a cikin sha'anin bayan Allah fajirai azzalumai waɗanda ke tauye haƙoƙin jama'a suna cin amanoninsu. Faƙala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa ya ce: innal abrara, lalle ne sani bayin Allah masu biyayya, masu ɗa'a, masu kiyayewar haƙoƙin Allah da haƙoƙin mutane, lafi na'imin, wallahi suna cikin wata irin ni'ima da Allah ya shirya musu. Ba ni'ima guda ba, na'imin jam'in ni'imomi, Allah zai sanya su cikin ni'imomi. Ya Allah, ka sanya mu daga cikinsu. Ai jannatun, ita ce gidan aljanna, domin gidan aljanna babu wata ni'ima ba wadda babu ciki. Duk wani abu da Allah ya yi na jin daɗi nan duniya, an yi wanda ya yi shi gidan aljanna. Kuma duk iskan da ka jiya nan da wani daɗi da ka jiya nan, daɗin da aljanna ya yi shi. Saboda haka kowa ya zage yi ta da aljanna ga Allah ta hanyar barin abubuwan da Allah ya hana da ƙoƙari ga ayyukan da Allah ke so. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayani ya ce:
على الأرائك ينظرون.
Bayan suna cikin ni'imomi na aljanna, alal ara'iki, suna akan karagogi. Menene karagogi? Jam'i ne na karaga. Karaga gado na mulki, irin wanda aka shirya ma masu mulki. Sannan bisa gadon a yi wata runwa a ciki, masu mulki ka shiga su ji daɗi, saboda Allah ya hore musu, ya ba su ni'ima irin ta mulki. To waɗannan su mantaɓi ne su ‘yan aljanna a gidan aljanna, alal ara'iki, suna akan manya-manyan gadaje da Allah ya shirya musu, kuma kowane gado an yi mai karaga, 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 suna ciki suna gigincire cikin ni'imar Allah. Yanzurun, suna ta kallon abin da Allah ya ba su na ni'imomi a gidan aljanna. Sai a gwada musu wagga ni'ima ga ta nan bila adadi, a gwada musu wagga ni'ima ga ta nan bila adadi, a gwada musu wannan, a gwada musu wannan. Ni'imomi ne ga sunan bila adadi. Ya Allah, don ƙudurarka da iradarka, Allah ka kaddara muna cikin yan aljanna. Ya Allah, kurakurai da zunubai da laihuka da muke yi, Allah ka ba mu ikon tuba ka gafarta muna. Ya Allah, yanayin da ake ciki na hirgita da rashin zama lahiya a Zamfara da Arewa da Najeriya, Allah ka kawo muna ƙarshensa. Allah tabaraka wa ta'ala, ka kawo muna aminci da zama lahiya. Allah tabaraka wa ta'ala, ka kawo muna ƙarshen kidnapping, abin da a garkuwa da jama'a da kashe al'umma da ƙwace dukiyar al'umma da ƙone ƙauyuka. Allah ka kawo ƙarshen wannan al'amari gaba ɗaya. Ya buwaye Allah. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da Allah ya so sai ga ɗaya ya ɗauke abin. Allah ka kawo ƙarshen wannan fitina. To ana gwada min lokacin da an ka ɗibo muna ya gabato, wannan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka gabatar daidai bisa ga muwafaka, Allah ya ba mu ladar su.
Kurakuran da muka yi, Allah shi yahe muna, ya gafarta muna. Abubuwan da muka gane, Allah ya sa su ƙara muna imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga hadda sunna, ga hadda littafan fiqhu, ilmi ya haɗu ko bai haɗu ba? To wannan zai yi inganci ga rayuwar ɗalibai da rayuwar malamai nan gaba. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. To ci gaba.
Wannan kuma yake cewa, ala gafarta malam, shin Lailatul Qadari tana wucewa ne lokaci ɗaya koko tana caccanzawa ne a kowace shekara?
A'a, abinda Allah ya yi bayani cikin Alƙur'ani shine akwai Lailatul Qadari, kuma tana wucewa ne cikin watan Ramadan a kowace shekara sau guda. Kuma an yi bayanin falalar wannan dare a cikin Alƙur'ani, sannan sunnan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ta kwaɗaitar da bayanai na azabura ga aikata ayyuka na ƙoƙarin ɗa'o'i da ibadodi zuwa ga Allah don a samu dacewa da ita Lailatul Qadari. Saboda haka maganar mutum ya yi bincike ko so nawa taka wucewa ko a take, wannan karambani ne, Allah ɗaya da addinai. Amma dai an karantar da kai matsayinka na musulmi, ka yarda da Alƙur'ani, ka yarda da sunnan manzon Allah, ka yarda da karantarwar musulunci, to ka yi ƙoƙari ka yi ayyukan da aka ce ka yi don biɗa wannan ladai na Lailatul Qadari. Allah ya ba mu dacewa da Lailatul Qadari. Lailatul Qadari khairun. In mutum ya dace da Lailatul Qadari, lada da ayyukan da ya samu ciki sun yi alkhairi daga ibada ta wata 1000 da bawan Allah ya yi na ƙwarai Allah ya amsa. Don haka dare ne mai falala, kuma sunna ta nuna yana wucewa goma ta biyu, amma an rinjayar da kwaɗaitawa ga goma ta ƙarshe. Yau wata yana sha nawa? Cikin goma ta biyu saura nawa ta ƙare? Ka gani da an shiga goma ta ƙarshe kamar walƙiya ita ma za ta ƙare. Allah ya ba mu dacewa da alkhairan da a ciki. To ci gaba.
Na'am. Wannan kuma takarda ce muka samu daga wata boyar Allah. Duk da jawabin nata yana tsawo sosai, sai dai za mu ɗan takaita a taƙaice. Ta ce halin da take ciki a yanzu, ɗanɗanta ne aka yi kidnapping watannin baya. Aka sa kuɗin fansa naira miliyan 3 da dubu ɗari biyar da dubu ɗari bakwai. Hakanan suka tattara kuɗi da kyar suka haɗa don su biya kuɗin fansa don a sako yaron. Cikin wannan yanayi ta ranci kuɗi kusan miliyan 2, wanda yanzu haka ana bin ta kuɗi miliyan 1 da dubu ɗari bakwai da hamsin. Bayan 'yan kwanaki da an so yaron kuma Allah ya mai cikawa. Sannan kuma ba a yi wata ba sai ɗan uwan shi ya bi shi, wato yayan shi, shi ma ya rasu. Sannan kuma ba da daɗewa ba sai ga mahaifinsu kuma ya bi su. Ya ce yanzu haka ma mahaifiyarta da ta zama ita ɗaya a gare ta kuma ta bi su, duk ɗaya cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma tana cikin mawuyacin hali da damuwa na su waɗanda suke bin ta bashi, ga ta rasa halin da za ta shiga. Halin da ake ciki yanzu, ta ce ta riga ta samu ta ɓoye saboda matsalar masu biyan bashi. Yanzu haka dai ba wanda ya san inda take, shi yasa ko rubutun ba ta ba da lambar waya ba. Ta ce don a musulmi su yi amfani da wannan wata mai alfarma a diba girman Allah a taimake ta daga cikin wannan halin kunci da take ciki. Ta ce duk wanda ya ga zai tausaya mata ya taimaka ya kawo wannan gudunmuwa kai tsaye zuwa wurin malam ko kwamitin wannan masallaci, da baya sai a tuntuɓe ta a nema don a fitar da ita cikin wannan kunci. Allah ya samu dace.
To amin. Na farko dai kowa ya jiya akwai wa'azi cikin wannan takarda, matuƙar dai abin ya tabbata a haka. Domin Allah ya aiko da mutuwa ga family ɗin jere. Wanga ya tahi, wanga ya tahi, wanga ya tahi, duk sun wuce sun barta, kuma ga hali na bashi, ga hali na tsoro da hirgita. Abu na farko muna addu'a su waɗanga marigaya duka Allah ya gafarta musu, Allah shi musu rahama. Sannan ina kira ga sauran bayan Allah waɗanda duk adda abin taimakawa, don Allah a taimake ta a hitar da ita wannan kunci. Sannan ina ba ta shawara ta yi ƙoƙari ta rubuta takarda ta nemi ko hakimin unguwarsu ko limamin unguwarsu su tahi hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara su kai wannan buƙata. Mai yiwuwa cikin tsare-tsaren da hukumar zakka ka yi na biyan bashi da taimako a taimaka musu. A yi ƙoƙari a sadu da Liman Ahmad Umar Kanoma, wanda a halin yanzu shine ciyaman na hukumar zakka da waƙafi. In Allah ya so za su saurara kuma za su yi abin da suke. Don haka kowa ya iya kai ne mu taimaka mata. Allah ya sa a yi nasara. Akwai wani abu? Na'am.
Akwai wata baiwar ta aiko da sadaka kuɗi 500 tana bara addu'a, sannan kuma Nan bakin kowa shigowa 'yan agaji sun yi tsintuwar kuɗi. A halin da muke ciki yanzu sun ce duk wanda ya saya da kuɗi shi sai zo ya bayani domin a mallaka mashi abin shi.
To kun ji bayani, in ba inda agaji ka aiki ba, ina aka talla kuɗi yanzu? Ai wasu ko cikin Ka'aba wani ya cinci kuɗi yana ma balle ɗawafin. To amma kaga saboda yan agaji akwai aƙida, akwai training, akwai kuma tsoron Allah. Ga su bakin kowa ba wanda ya gani saiwa, amma ga suna ciki wanda ya yi to a bashi abi ne. Kuma yanzu in ka bincika dan agajin bai da ₦1000. Aiki ya yake ko bai ba? To haka ma muka fata tun daga ni na ganan da haccan kowa duk mu zanna ƙwarai. Allah ya ba mu iko ya haka da. To ina fatar mun zo ƙarshe ko? To duk abubuwan da mun kai da karantawa da fassarawa da bayanai da fatawa duka Allah ya ba mu lada abin da mun kai. Kurakuran da mun kai Allah ya gafarta muna. Yan uwa musulmi, a tahi tsaye a ƙara addu'a, a ƙara roƙon Allah. Ana cikin wata mai daraja, kwanaki masu tsada, musamman mu wa wannan al'umma ta musulmi addu'a. Rigimar da ke yawo yankin Gabas ta Tsakiya tana da haɗari ga musulmi da musulunci, domin mahi yawan ƙasashe da annan inda aka yaƙe-yaƙen ga duk na musulmi sun yi yawa. To kuma duk inda wani abu ya faɗa mai fashewa ko mai bala'i, sai a da rayuka da dukiyoyi. Saboda haka ba abin murna na ba a zo ana ta tsegungun, a'a, mu musulmi abin da an namu mu yi gudunmuwa da addu'a. Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Allah ya taimaki ƙasashen musulunci da musulmi. Allah ya wargaza kafirci da kafirai. Allah ya ruguza ƙasashen kafirai da kafirci. Allah ya daƙile wannan yaƙi kada ya faɗaɗa a cikin duniya. Allah ya kawo dalilin a yi sulhu, a tsaya a dakatar da shi. Allah ya ba mu lahiya da zama lahiya a jihar Zamfara. Allah ya ba mu lahiya da zama lahiya a Arewa. Allah ya ba mu lahiya da zama lahiya a Najeriya da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Gaba ɗayanmu nan kowa yana da bukatu daban-daban. Allah ka biya ma kowa. Allah ka biya muna bukatunmu. Allah ka karɓi addu'o'inmu. Allah ka karɓi azumanmu. Allah ka karɓi sallolinmu. Allah ka karɓi dukkanin sadakokinmu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.